Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tarin gima-giman bajiman malamai da suke nan gurin, wanda magana gabansu ma yakan zama intimidating, da sauran wato manya-manyan ɗaliban ilimi, da sauran ire-ire na da suke musharaka da masu son masu ilimi alhali ba su daga cikinsu. Ina jaddada sallamar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi bin Fodio ne ko Usman bin Fodi yake cewa, "In qila fiyya bi husni zanni ma qila, fa mawjatun ana min amwaji Jibrila." Ma'ana, duk in an faɗi wasu abu na alkhairi a kaina saboda kawai kyautata tsammani, to a san cewa wannan abin da aka faɗi kawai an faɗi ne, amma ni ɗigo ne daga wato tekun ilimin Jibrila. Kun san ba, wato malamin, babban malamin su Usman bin Fodio yana cikin ƙasar Nijar, Jibrila suna takama da shi. To ni ma innan malaman duk da kuke gani a baya, to ni ɗigo ne daga cikin tekun iliminsu. A matashiyar magana da zan yi a gurguje a taƙaice, matashiya ce da nake so wato matasa su ɗauki darasi a cikinta. Matashiyar kuma ita ce, "Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan min." Duk wanda ya bar wani abu dan Allah, to sai Allah ya canza mishi abin da ya fi wannan. Ina so in yi izina a wannan akan Professor Mansur Isa Yelwa. Tarihi na da Professor Mansur Isa Yelwa ya fara a matsayin ɗalibi na, almajiri na, ina sa shi ajin koyar da shi. Sai ya zo muka daidaita, yana gudu ya kamo ni muka daidaita muna tafiya. To yanzu ya mun fintinkau, ina hango shi nesa, ya zama shine malamin, na zama ɗalibin, kuma ina alfahari da wannan, alhamdulillah. Abin da ya faru, Mansur Isa Yelwa yana ɗalibinmu a Faculty of Law, wanda ba su sani ba su sani, ɗan boko ne da boko ya fara, daga baya yayi wato almuslima, ba za a ce alkafira ba ko, ya faɗa cikin darasi wato karatun addini kuma yayi wato fice a kan shi. So ɗalibina ne, ya yi karatu tun daga level 1, 2, 3, yana karanta law, sai ya samu kabul a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Da ya samu wannan, sai hankalin shi ya rabu. In bar law ne in tai Madina, koko in zauna in yi law ɗina ne in bar Madina? To, a matsayin ladabin da ya samu da irin wato yanayin shi, sai ya je tunkari babban malaminmu a Sheikhul Marhum Ja'far Mahmud Adam, ya ce, "Ina so ka bani shawara. Ina so ka bani shawara." Wannan tsakanin suka, ni ban ma sani ba. Sheikh Jafar sai ya ce mishi, "Ka san wani lecturer a faculty ku da ake ce ma Zunnurain?" Ya ce, "Ai malaminmu ne, na san shi." Ya ce, "Ka je, duk fatawar da ya baka ita ce tawa, na yarda da shi." Sai Mansur ya dawo, lokaci ina ni ne sub-dean na Faculty of Law. Sai ya dawo ya ce mani, "Malam Sheikh Jafar ya ce in zo gurinka ka bani shawara, in tai Madina nan ne ko in zauna in gama law ɗin nan?" Sai na ce mai, "Mansur," a lokacin Mansur yake, bai zama professor ba kuma Sheikh ba ne ba. Sai na ce, "Kai Mansur, ka gani nan da nake zaune akan kujerar sub-dean na Faculty of Law, in na samu damar da ka samu zan tsallake in tafi Madinan nan. Don haka ina baka shawara ka tafi." Saboda haka ya ɗauki law ɗin ya yi watsi da ita, ya tafi Madina ya fara karatun shari'a. Amma inda magana za ta yi to, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min, sai gashi ya gama karatun shari'an nan, ya yi fice a wannan ɓangaren, ya wuce Malaysia ya yi masters, ya yi PhD. Ya sake dawowa Najeriya, yana koyarwa a Legal ta Misau. Ni kuma bil amril muqaddar a daidai wannan lokacin na zama HOD na Islamic Law Department a Faculty of Law BUK. Sai na ce, to wannan bawan Allah ya dawo, ma ƙyale shi kuma haka nan? Sai na je na nemo shi, na ce, "Zo mai maka interview mu ɗauke ka aiki gurin nan." Ya turje, na turje, ya taho. Da muka zo aka yi interview, kwamiti na interview suka recommending cewa mu ɗauke shi a matsayin lecturer 1 bisa matsayin shi a Legal ta Misau da irin makalolin da ya ɗabba'a. Shi kuma lecturer 2 suke cewa ma nake ji. Shi kuma lokaci yana insisting cewa shi matsayin da ya kai can yana an kusan bashi, wato kaman matsayin chief lecturer, principal lecturer, daga nan sai chief lecturer, kamar associate professor kenan a university. Na ce, "Ka yi haƙuri Mansur, daga je ka zama babban kifi a ɗan ƙaramin teku, ko ba haka ba, gara ka zama, wato gara ka zama ƙarami a cikin babban teku, kana bundin da wata rana za ka girma."
Ya yadda ya haƙura. Kun ga can ya bar karatu ya tafi, ga kuma irin abin yadda Allah ya canza mishi. Nan ya bar wannan matsayi na legal ya dawo wajen mu Faculty of Law. Amma da Allah ya taimake ni na je, dan turanci aka yi na minti 5 zuwa 10 nake tsammani, ban wuce haka ba, a management committee na university. Na nuna cewa wannan bawan Allah yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Mu muna ganin da a tsaya a ce ma kaza kaza, za mu iya bashi senior lecturer kai tsaye. Bil amr muqaddar, shugabancin jami'a suka yadda aka bashi wannan matsayin. Yau alhamdulillahi Mansur Isa Yelwa ya zama professor. 'Yan ajinsu suna da dama yanzu da suke koyawa, wanda muka ɗauka suna koyawa a Faculty of Law, amma duk cikinsu ba wanda har yanzu ya taka matakin professor. Suna nan dai tafe, sun kai associate, amma ina ji sun kai su huɗu ko biyar 'yan ajinsu yanzu wanda suke a nan faculty ɗin. Ɗaya daga cikinsu, lokaci ina dean na faculty, shine deputy ɗina, yanzu Associate Professor Nuhu Idris, ya zo wajen ɗaurin auren da ina jin ma yana nan cikin taron nan da ake. So kaga barin abu don Allah shine ya kai Mansur Isa Yelwa wannan matsayin. Don haka nan muna Malam Mansur murna da wannan ni'ima da Allah ya mishi ta ilimi da ni'ima na matsayoyi da ya taka. Muna mishi kuma murna da wannan matsayi da Allah ya kawo shi, ya aurar da 'ya'yan shi. Allah Subhanahu wataala ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zuri'a tayyiba. Da kamar yadda aka faɗi, ni ba na daga cikin masu karatu, kuma ba wa'azin dama na zo in yi ba. Na zo in ɗan yi kwatance ne kuma in ja hankalinmu kan duk lokacin da wani abu ya zo ya gitta, in mun bar shi dan Allah, Allah zai sa mana mafita. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.